نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare na Laraba, daren da muke karanta littafin Al-Muwatta, littafin da Imamu Malik rahimahullahu ta'ala ya rubuta da hannunsa a zamanin rayuwarsa, kuma littafi irinsa na farko a wannan tsari. Allah ya saka masa da alkhairi. Muna wannan karatu a masallacin Juma'ar Izala na ɗaya da ke birnin Gombe, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah nufa Sheikh Ismailu Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Muna ƙara addu'a Allah jikan malam da kai rahama kabarinsa, malamai da suka gabata, iyaye da kakanni, nesa da kusa, Allah kai rahama kaburburansu ya sa sun huta. Allah ya fi musu kurakuransu. Muna ƙara addu'a ga khalifan malam na farko a Sheikhu Muhammad Sani Yahaya Jingir, da yake jagorancin wannan ƙungiya bisa dacewa da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna addu'a Allah ƙara masa nasara, ƙara taimakonsa, ya taimaki masu taimaka masa. A Sheikhu Yusuf Sambo Rigacikun a majalisa ta malamai, a Sheikh Talha Abubakar Abdullahi da sauran sakatarori da kwamitoci daban-daban, jagoran ƙungiya Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhi da mataimaka gaba ɗaya, Daraktan agaji Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe da dukkan mataimaka. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya tashi kafaɗarsa, Allah ya ba wa sauran marasa lafiya, Allah ya ba su lafiya. Waɗanda suke da lafiya, Allah ya albarkaci lafiyar tamu baki ɗaya. Mu da muke haɗuwa a wannan jiha muke aiki tare da ‘yan uwa, muna addu'a bisa taimakon da ake yi wa addini a majalisa ta malamai, gudanarwa, agaji, mataimaka da shugabanni gaba ɗaya. Allah shi ya yi mana albarka, Allah ya karɓi ayyukanmu, ya yafe mana kurakuranmu, ya ji kan magabatanmu, iyaye da kakanni baki ɗaya. Yau cikin ikon Allah muna 2 ga watan Zulqa'ada 1446 bayan hijira, daidai da 30 daidai ga watan 4, 2025, kamar yadda ake ƙaddar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. To ga mu a cikin wannan littafi na Al-Muwatta, kuma muna cikin babi na diyoyi. Idan an yi abin da za a biya diya, to an faɗi abin da za a biya, kuma abin da za a biya ɗin nan don a hana wani aikatawa ne nan gaba, shi ma wanda ya yi don ya tsorata ya ga girman abin kar ya sake yi, domin musulunci hana laifi yake yi, ba wai kama mai laifi ba. A wasu tsare-tsaren rayuwa ta duniya da wasu mutane suke tsara wa kansu, sai a so ka yi laifin ma don a kama ka. Haka ne? Yana kallon ka za ka yi laifi, ce yawwa, da ka yi ce na kama ka. A'a, ka ce kar ya yi laifi ne. Shi yasa a ƙasar Saudiya, Allah taimake su, taimake mu baki ɗaya, waɗanda suke hana abun da ba kyau suna ce haram ya haj, haram ya haj, haram ya haj. Ba wai ana laɓewa ne wai kar ka gansu sai ka aikata laifin sannan su ce to na ganka, na kama ka. Ba su haka.
Allah ya ba mu ikon irin wannan tsari na adalci. Alhamdulillah, kamar yadda muka ce, ɗan adam darajarsa ta kai daraja, shi yasa farashinsa yake da yawa, kuma farashinsa yake zaune wuri guda. Kaya, wasu abubuwa a rayuwa za ka tarar da farashi yakan tashi yakan faɗi, ko ba haka wani? Farashi yakan tashi yakan faɗi, amma diyar ɗan adam ba ta taɓa faɗuwa ba. Ɗan adam musulmi ɗa, diyarsa da tsadar raƙuman garinku, da tsadar zinari a garinku, da arharsa duk ɗaya. Saboda haka sai ka nemo. Kaga kenan ba irin sauran kayan duniya da suke iya tashi kuma su faɗi ba. Yanzu kaga da aka kwatanta diyar ɗan adam da naira a juma'ar da ta gabata, ɗan adam musulmi ɗa miliyan 735 ne da dubu 904, ko da dubu tara da huɗu, da dubu tara da huɗu, miliyan 735,904 ɗan adam. To kaga wannan kuɗi watakila ma wani sai dai mu gansu a rubuce, ko ba a rubuce ba? Da za a tara su a ce ka zo ka gani, ganin ma kawai zai tsorata wasu da yawa. Haka ne ko ba haka ba ne? Faɗan wannan yana da muhimmancin gaske. Masu ƙoƙarin ƙara na zinari da naira, Allah ya saka musu alkhairi. Za mu ƙara ganin mutuncin ɗan adam, za mu ƙara kiyaye jinin ɗan adam. Allah taimake mu. Darasinmu yau na 351, Allah ya ba mu ikon fahimta. To kuka ce babin ma yajibu wallahi ana zuwa dai, in ba irin naku ba ne ba zai karɓa ba. Eh? Ina ji. Yana da kyau. Allah ya saka. To, ayi haƙuri dai ina dubawa. Ma babu ma yujibu al-aqla ala ar-rajuli fi khassati malihi. Babin da zai yi magana akan abin da yake wajabta diya akan mutum wato shi kadai, khassa a cikin dukiyarsa shi kadai. Ma'ana akwai abin da idan mutum ya yi to za a taya shi ya biya diya. Akwai abin da in mutum ya yi shi kadai zai biya. To ana magana ne a wannan babi akan abin da in mutum ya yi yana wajaba a kansa akan keɓaɓɓiyar dukiyarsa shi kaɗai.
Banda wani ya ce zo a taimake shi ya biya. An gane babin? وحدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أنه كان يقول: ليس على العاقلة عقل في قتل العمد، إنما عليهم عقل قتل الخطأ. Wato Yahaya ibn Yahaya al-Laythi ya ce daga Malik, daga Hisham dan Urwa, daga babansa, ya ce ya kasance yana cewa laysa 'ala al-aqilati aqlun fi qatl al-amdi, babu biyan diya akan dangi a cikin kisan kan ganganci. Mutum ya kashe wani da gangan, ya ce kuma, wato ma'ana da ya kashe da gangan ai hukuncinsa kisa ne ko? To sai dangin mamaci suka ce sun yafe a biya diya. To idan shi mai kisan kai ya yadda zai biya diya, to shi kaɗai zai biya, ba za a taimake shi ba. Idan kuma ya ce shi bai yadda ba, tunda hukuncinsa a kashe shi ne, a madadin ya ba da wannan miliyan 735, shi ma zai bar ‘ya'yansa, a kashe shi kawai. To in ya zaɓi haka, to hakan shi ne za a yi, don shi ne asali. Ya kashe da gangan, asali a kashe shi da gangan. Ina fata an gane. In ku biya ne, shi kaɗai zai biya. Haka mutumin da ya yi itirafi da kansa, ita shi ya kashe wane, to nan ma shi kaɗai zai biya diya. Ina fata an gane. Wanda ya yi itirafi da kansa ya ce shi ya kashe wane, shi kaɗai zai biya diya. Wanda za a taimake shi ya biya diya, a haɗa da shi a biya, shi ne wanda aka tabbatar da kisan kansa da shaidu, sannan kuma kisan kai ne ko abin da ya yi ya wuce sulusun diyar ɗan adam, kuma da kuskure, to nan ne za a haɗu da ‘yan uwa a biya. Ya zauna ko bai zauna ba? وحدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب أنه قال: مضت السنة على أن العاقلة لا تحمل شيئا من دية العمد. Sunna ta gabata cewa Imam Malik rahimahullahu ta'ala daga Ibn Shihab ya ce sunna ta gabata cewa dangi ba sa ɗaukar komai a cikin diyar kisan kan ganganci. Mai kisan ganganci shi zai biya da kuɗinsa. In kuma ya ce bai da kuɗi, ana bin sa bashi. Dama ba rana ɗaya zai biya ba, ba wata ɗaya zai biya ba, za a kasa kuɗin munajjaman, lokaci lokaci har ya biya. Yayi. وحدثني يحيى عن مالك. نعم. إلا أن يشاءوا ذلك. Sai dai idan dangin sun so su taimake shi, ba za a hana su ba, ganin damar su ne. Kace duk da cewa dai shari'a kai kaɗai ta ɗorawa ka biya, to bari mu taimake ka a biya tare da mu. Wannan ba komai, ba za a tilasta su dai su yi ba. وحدثني يحيى عن مالك عن يحيى بن سعيد مثل ذلك. Shi ma kamar wancan bayani, ba buƙatar sai an maimaita maka. قال مالك: إن ابن شهاب قال: مضت السنة في قتل العمد حين يعفو أولياء المقتول. Sunna ta gabata cewa a cikin kisan kan ganganci, lokacin da majibinta al'amarin wanda aka kashe suka yafe. Kaga tunda kisan kan ganganci ne, kamar yadda muka faɗa, in ba yafewa suka yi ba, kashe shi za a yi. Amma suka ce sun yafe a kashe shi, Amma ya biya diya. Shikenan, sai a biya diyar. Haka ma in suka ce sun yafe ba ko kwabo fa yayi. An yi kisan kai da ganganci. Suka taru auliya'ul maqtuli, mahankalta duka, suka ce sun yafe. Wannan kuma ya rage tsakanin mutumin da hukuma, don kar ya ji daɗi yana kisan kai da gangan ana yafe masa, kar ya ci gaba da aikin. Amma dai auliya dam in sun yafe, suka ce ba su son ko kobo, to ya yafe. Amma hukuma ya rage yadda za ta yi da shi saboda kare jinin al'umma nan gaba. Annad diyata takunu ala al-qatili min malihi khassatan, cewa yadda sunnan nan ta gabata cewa dukkan mai kisan kai zai biya diya ne a keɓaɓɓiyar dukiyarsa ba tare da taimakawar kowa ba, illa an tu'inahu al'aqilatu an ɗibi nafsin minha, sai dai idan dangi sun taimake shi da son ransu. Ya yi jama'a ko bai yi ba? To kaga ke ashe kenan idan har mutum yana da ‘yan uwa, ashe ba kansa kawai zai yi kiwo ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Don idan suka yi kisan, idan ɗan uwanka ya yi kisan kan kuskure, aka ce ya biya diya, kaga har da kai. To ashe kowa ya kama hannun ɗan uwansa, ya hana shi mujirmanci, in ba ka bai jawo masa biyan kuɗi mai ɗimbin yawan tsiya a yanzu. Ina ji jama'a, wala taziru waziratun wizra ukhra wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu al jazaa al awfa. Allah taziru waziratu wizra ukhra. Allah ya saka. Wannan fa ana magana akan kayi zunubi, dan uwanka bai yi ba, a je lahira, ɗa ne ko uba ko ƙane ko wa ko mata ko waye, in dai ba da taimakonka ya yi zunubin ba, ba za a je lahira a ce a ɗebo zunubin wancan a zuba wa wannan ba, babu haka. Ina fata ana ganewa. Amma a duniya ɗan kuka me? Eh? Ɗan kuka mai jawo wa uwa jifa. Kaga in kuka ta yara sun dinga jifa ko? Me yasa aka jefi kukar har jifan ya same ta ƴaƴanta? To jama'a, muna da ƴaƴa ko ba mu da su? Allah taimake mu. Wallahi irin wannan bayani, irin wannan karatu, a irin wannan zamani da ake ganin kashe rai na ɗan adam kamar murtsa kikiya shi ko naka. Wallahi tallahi, Allah kare mu. To ina ne? Qala ma eh? Qala malikun, Imam Malik rahimahullahu ta'ala ya ce, al'amru indana, al'amari a wurinmu a nan Madina, sai ya ce mai ita diya la tajibu 'ala al'aqilati, ba ta wajaba akan dangi hatta tabluga thulutha, sai ta kai 1/3. Na ban ji ba.
Eh, shine ɗaya bisa uku. Shine a jikin ɗan adam akwai abin da za ka yi ka biya kuɗi idan ramawa ya ta'azzara, kuma in an rama ana tsoron kar wanda aka rama jikinsa ɗin ya mutu, sai a ce to ka biya kaza, to kaza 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 kaza, kai kaɗai za ka yi ta biya. Sai idan diyar da za ka biya ta abin da ka yi wa mutum ya wuce sulusi zuwa sama, to za a haɗu da dangi a biya. Amma sulusi zuwa ƙasa, kai kaɗai za ka biya kayanka. Ya jama'a, muna tare? Na?
Na diyan mutum ko kuma na wannan abin da mutum ya yi?
Na diyar sukutun mutum.
Yawwa, kamar ce ya
A'a, ina ce diyar sukutun mutum. Mutum, sulusun diyar mutum, aka ce raƙumi 100 ne, nawa ne sulusun 100? To shi idan ya wuce haka, to za a tare da dangi a biya. Ina fata muna tare. To me ya ce gaba? Fasa'idan, daga sulusi zuwa sama za a taru da dangi a biya. To mu je. Wa ma balaga thulutha, Allah ya kawo ka. Abinda ya kai sulusi, fa huwa ala aqilatihi. Abinda ya kai sulusi zuwa sama, to za a taru da dangi a biya. Ko ba haka ba? Za a taru da dangi a biya. Sai ya ce me? Wa ma kana duna thuluthi, abin da ya kasance komawa bayan sulusi, to wannan kan fi mali aljani, za a biya ne a kuɗin mai laifi shi kadai. Kuna ko ba gaba? Yawwa, fi malil jarihi. Wato idan an ce jani, mai laifi, jarihi, da yake magana ce ba ta kisan rai gaba ɗaya ba, magana ce ta cewa ka yi da wanda za ka biya ko raƙumi 10 ko 20 ko 30. Ka ga wannan jarihu ne, mai yin rauni ne jarihu yayi. Qala malikun: al'amru alladhi la ikhtilafa fihi indana, al'amarin da babu saɓani a cikinsa a wurinmu a Madinan nan, fi man qubilat minhu diyatu, wanda aka karɓi diya a wurinsa, fi qatlil amdi, a cikin kisan kan ganganci. Asalin kisan kan ganganci a rama. To aka ce kai, an yafe maka, bari a karɓi diya. Aw fi shay'in min al-jirahi, ko kuma wani abu da aka yi na rauni, allati fi hal qisasu, wanda ana iya ramawa, kuma ramawar ga yadda take. Ina fata ana ganewa. Anna ko anna aqla zalika la yakunu ala al-aqilati, rama wannan ko biyan diya baya kasancewa akan dangi, illa an yasha'u, sai in dangi sun so a taru a biya. Yayi. Wa inna ma aqlu zalika fi mali al-qatili aw al-jarih kasatan, kawai wannan zai tsaya ne akan dukiyar mai kisan kai in kisan kan ne, aw al-jarihi, ko kuma dukiyar mai yin rauni in raunin aka yi. In wujida lahu malun, in fa yana da dukiya. Fa in lam yujad lahu malun kana dainan alaihi, idan ba shi da dukiya bashi ne a kansa. Walaysa 'ala al-aqilati minhu shay'un, babu komai akan dangi, illa an yasha'u, sai dai in sun so. Komai dadewa ana bin sa bashi, komai dadewa ana bin sa bashi. Idan ya zamanto ba su so ɗin sun taimake shi ya biya ba, har ya mutu yana biya. In ya mutu sai a ce to akwai bashi fa jama'a, akwai bashi, to ya za a yi? Yana da abin da za a sayar? Sai ka ce akwai da farko. Yana da abin da zai a sayar a biya, sai a sayar, ko gidansa da ya mutu a ciki.
Ko ba haka ba? A biya shine asali. To idan kuma babu fa, to ina 'ya'ya? Da yana da kuɗi kun gaji kuɗi ko? To yanzu ya jawo bala'i, kun gaji bala'i. Wani ya rasu rahimahullah, aka tara 'ya'ya da sauran magada, aka yi lissafin bashi. Kasa abin da ake fara yi bayan tajhizu, bayan an kimtsa mamaci, an sai likafani, an wanke gawa, an kai, an binne, an dawo, to sai a ce akwai bashi. Idan akwai bashi, ba abin da za a yi na biyu sai biyan bashi. Saboda haka ba daidai ba ne a yi ta ja, an san mutum ana bin sa bashi, a yi ta kwane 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 kwane, watakila ma a shiga cikin dukiyar, har ma watakila a shiga cikin kuɗin masu bin bashi ɗin. Bashi ne farko bayan kintsa mutum da kai shi makabarta. Idan an biya bashi, ko zai cinye kuɗin duka, ba maganin sulusi ko kaya ko kaza, ko zai cinye duka a biya. To wasu kawai suka ce, aka ce to ga bashi, ga shaida, ga komai, ga rubutu. Suka ce ina ruwansu, ba shi ya sani ba, ba shi ya ɗauko kansa ba. Tun banda iskanci, me ya kawo ku gidan yanzu? Neman tun da ba ruwanku da shi. A ciki akwai mai imani, bawan Allah, Allah masa albarka. Sai ya ce in an raba a bawa kowa nasa, shi a biya bashin a nasa. Allah masa albarka. Kuma Allah da iko yake wa'azi, in Allah ya ga dama a aikace da Allah ya dinga masa albarka a rayuwa, ya ba da sha'awa. Kuma ai wa'azi ne iri-iri gashi nan. To idan an biya bashi, abu na uku shine a ce akwai wasiya. In yayi wasiya a yi kaza da kuɗinsa kaza, sai duba a ga kaza ɗin da ya ce a yi ya wuce sulusin dukiyar, ko ya tsaya a sulusin abin da ya saura, ko bai kai ba. In bai kai ba, ko ya tsaya a sulusi na abin da ya saura bayan tajhizu, bayan dainu, to za a biya wannan wasiya. Idan ya wuce sulusi, to ba za a biya duka ba, sai a raba uku, a ce to ya ce a ba da kaza, amma yanzu kuɗin ba zai ɗau wannan ba, za a raba uku a baku ɗaya. Aƙalla dai abin da ake nufi, kar magada su kasa samun 2/3 na dukiya bayan an biya bashi, bayan an yi tajhiz. Sai dai idan magada duka mahankalta ne, suka ce su sun yadda a zartar da wasiyar babansu ko ta wuce sulusun ma, shikenan sai a yadda. Bayan an biya bashi sai a yi maganar wasiya muke yi bayan an biya bashi. Mun gane? To sai ya ce mai eh qala malikun, muje ban ji ba. To su wato dangi ba za su ɗauki nauyin biyan kowane kuɗi ba. Na'am. Matuƙar mutum da gangan yayi ko da kuskure. Kai, bari in gani. Wannan ba kwa karanta ne. Ai ba zai yi ba, ai sai dai a samu mutum ɗaya wanda shi ce shi zai ta yi, amma ba zai yi ba ka. Wannan ya faɗa, wannan ya faɗa daban. Ba zai yi ba. Ina wato wani littafin ne wani iri. Me ya ce wai? Wala ta'qilu al-aqilatu ahadan.
Wato dangi ba sa iya ɗaukar nauyin komai. Da mutumin da me? Asaba nafsahu, yayi wa kansa rauni da gangan. Yace yayi wa kansa rauni da gangan ko ya kashe kansa da gangan, ba za a taro dangi a ce a biya diya. Idan rauni yayi wa kansa, misali bisa kaddara ya cire wa kansa hannu, ko ba haka ba, ko yatsa, ba za a ce a tattaro dangi a biya kuɗin yatsa kuma a bashi kuɗin ba. Kun gane ko? Sannan kuma idan kashe kansa yayi, ba za a tattaro dangi a biya kuɗin sannan kuma a ce ‘ya'yansa su gaji kuɗin ba. Ina fata ana ganewa. Aha, to shi ne amdan ko au khata'an, da gangan ko da kuskure duk ɗaya. Na'am. To mu je. Me? Haka malaman fiqh suka gani a nan wurinmu a Madina. Wato sun tabbatar da wannan hukunci, ba yadda za a yi mutum ya kashe kansa ko ya ji wa kansa rauni sannan a biya diya kuma wato a tare da ‘yan uwa a biya diya, ba zai yiwu ba. Na'am. Na'am.
وعلى ذلك رأي أهل
Me? Me ne bayanin ka kai da kace a'a? Faɗi naka. Malaman fiqhu indana, ra'yu ahli al-fiqh indana. Wa lam asma anna ahadan, shine ko? Ba min al-aqilata min diyati al-amd shay'an. Yace ban taba ji ba cewa mutum ya wato dangi su bi, har yanzu shi dan uwansa ne tunda musulmi ne. Ukhuwa kenan me islamiyya. Akwai ukhuwa insaniya, akwai ukhuwa islamiyya, akwai ukhuwa nasabiyya. Kai mutum shi mutum, yan uwa kuke. Kai musulmi shi musulmi, innamal mu'minuna ikhwa. Kai danginsa shi danginka, ukhuwa nasabiyya. Kowanne da haƙƙinsa da shari'a ta ce ka bashi. Fa tafsiru zalika fi ma nara ko nura, wallahu a'lam. Tafsirin wannan abin da muka gani ko muka fahimta, Allah shine mafi sani, domin ƙaulin ya zama aqwal ne wajen guda uku ko huɗu, saboda haka ya ɗauki ɗaya ce wallahu a'lam. An gane ko? Annahu man u'tiya min akhihi shay'un min al-aqli, wanda aka bai wa ɗan uwansa wani abu na diya, falyatba'hu bil ma'ruf, to yabi ta kyautatawa. Ba ce za baka diya ɗan uwanka ka ce a kawo mun gobe, an kawo, ce a kawo sauran, ba ce ba. Wani addihi ko ina ne wa dawo ila bisan, sai ce abin da yake nufi da nan wal yu'addi ilayhi bi ihsan, kuma ya bayar da kyautatawa. Shi mai biya ya biya, shi mai bayarwa ya bayar. Muna ji? Sai ya ce Albaji mai Muntaka, kamar yadda muke duba wani lokaci a cikin littafin, ya ce la ta'qilu al-aqilatu ahadan asaba nafsahu amdan aw khata'an, yuridu anna man asaba nafsahu ala wajhi al-amdi aw al-khata'i fajinayatuhu hadarun. Wanda ya cuci kansa, ya yi masa rauni ko ya kashe kansa, To diyarsa banza, hadarun banza. Ana ce fadamuhu hadarun, jininsa banza. Wa qala al-Auza'i wa Ibn Hanbal, Imam al-Auza'i rahimahullah, Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah ya ce in jana ala nafsihi khata'an, idan yayi wa kansa raunin ne da kuskure, fadiyatu zalika ala qilatihi. Su a fahimtar su, inda kansa in kuskure yayi wa kansa, yayi wa kansa rauni, a zo a biya shi, a tattara a biya shi, kuma a bashi kuɗin. Fatadfa'uha ilayhi in asha, sai a tattaro kuɗin a baiwa ‘yan uwansa idan rauni ne ya murwarke. Wa ila warasatihi in mata, idan kuma kisan kai yayi wa kansa ko kuma rauni yayi wa kansa, daga baya raunin ya kashe shi, sai a baiwa magadansa. Wannan shine bayanin Imamu Al-Auza'i da Ahmad ibn Hanbal, amma Malikun wa Shafi'i duk sun tafi akan wannan. Ina ga shine muke tafiya akai. To sai akwai saura kafin babi? Me ya ce? Mu karasa babin jama'a. Qala Malikun fi as-sabiy alladhi la mala lahu. To yanzu yaro yayi rauni ko yayi ta'addanci, ba shi da kuɗi. Wal mar'ati allati la mala laha, ko matar da ta yi wa wani rauni ba ta da kuɗi ko ta kisan kai. Idza jana ahaduhuma jinayatan duna thuluth, idan suka yi wato jinaya, laifi da ya kai rauni bai kai sulusi ba, innahu daminu ala sabi, duk da bai kai sulusi ba, shi zai yaro zai biya a kudinsa tunda bai kai sulusi ba. Wal mar'atu fi malihima khassatan, haka matar za su biya ne a kuɗin su duka. Kar ce ai wannan mace ce, Allah sarki, a taru a biya mata. A'a, a kudinta. Kuna ji jama'a? Kar ce ai wannan yaro ne, a kudinsa. In kana lahuma malun ukhidha minhu, in suna da kuɗi a ɗauka a ciki. Wa illa, in ba haka ba, ba su da kuɗi, fa jinayatu kulli wahidin minhuma daynun. Ka kwatanta da nerarka. Idan aka ce ai yaro ne sabi, kun ga yaro ƙarami ko? Idan aka ce ubansa ya biya shi, to anya sauran ƴaƴa hudun nan ba za su ji damuwar za a ɗebe musu kayan gado ba, duk da bai mutu ba uban? Haka ne ko ba haka ba ne? To amma aka ce akan yaron ne shi kadai, in yana da kuɗi ya biya, in bai da kuɗi an ce bashi a kansa, ko ranar da aka zo da banga da sai a ɗebi nasa a biya. Allah sa muna tare, kuma kuna ganewa, kuma yana shiga kuma yana fita. Qala Malikun al'amru indana alladhi la ikhtilafa fihi anna al-abda, cewa al'amarin da ba saɓani a kansa a garinmu a Madina, anna al-abda idza qutila, idan aka kashe bawa, kana fihi qimatu yawmi yuqtalu, qimatu yawma yuqtalu, qimar saran da aka kashe shi ne. Me yasa ta yiwu a kashe bawa yau, tunda shi bawa ba shi da zaunannen farashi? Kaga a maganan ɗa ba a ce ko ranan kaza ko duk ɗaya ne. Amma bawa ta yiwu an kashe shi a watan ɗaya misali, ana ta shari'a, ana ta kaiwa da komowa, kafin abu ya tabbata an yi wata 5 ko fiye da haka ko shekara. To sai a ce daga wata 5 zuwa yau farashi ya tashi ko ya faɗi. To da farashin yau da aka yanke hukunci a kawo kuɗi za a yi la'akari, ko da hukuncin ranar da aka kashe bawa? Shi ne ce maka yau mai yuqtalu. Saboda me? Bawa ta yi ranar da Aka kashe shi, farashinsa zai kai miliyan 10. Yanzu kuma misali, yanzu kuma farashinsa ya kai miliyan 12, kaga miliyan 10 shine za a biya. Ko kuma zai kai miliyan 10, yanzu ya zama miliyan 8, to miliyan 10 za a biya ba 8 ba, don ana la'akari da ranar da aka kashe shi zai yi nawa. Kaga kenan akwai buƙatar idan an kashe shi din a tabbatar da farashin bawa a wannan lokaci, a yi rubutu a ajiye. Don me? Saboda abin da za a jira nan gaba, in an yanke hukunci ya tabbata shi ya kashe shi, to ranar da ya kashe shi bawa ya kai kaza. Kuma mun yi da ku cewa bawa ya kashe bawa shine sai a yi mai? A'a, bawa ya kashe bawa fa. Makon da ya wuce muka yi wannan karatun. To na ce ku riƙa dubawa. Sai ya ce wala tahmilu aqilatu qatilihi min qimati al-abdi shay'an. Dangin mai kisan kai ba za su ɗau komai ba, ƙalla au kathura, ko yayi yawa, komai farashin bawa sai sun gana masu taimaka. Wa inna ma zalika ala alladhi asabahu fi malihi khassatan. Wannan yana kan wanda yayi wa bawan nan kisa ko kuma kaza a kuɗinsa keɓe, baligan ma balaga, duk yawan kuɗinsa da ya kai shi bawan. Ko da wa in kanar qimatul abdi addiyata aw akthara, ko da ƙimar bawan ta kai diyar mutum ɗa. Kuna ji? Ko da ka san wani bawan zai iya fin ɗa farashi. Duk da bai da zanen, amma aka ce kaga wannan bawan, ai ilimin kimiyya a duniyan nan irin su kaɗan ne. Ko Allah ba zai bashi ba? Nan shi bawa ne. Ko kuma hikima da basira da tsari kaza, kai wannan bawa irin su kaɗan ne a duniya. To wannan bawan farashinsa wane na ɗa? To in haka ne irinsa ne, ko nawa ne, wato shi zai biya. Ina fata an gane. Wato alaihi fi malihi ya ce wa zalika anna al-abda sil'atun min as-sila'i. Me yasa haka? Don shi bawa kadarar sayarwa ce daga cikin kadarorin sayar. Sila da bida'a da sila, kayan sayarwa da ake so a sayar. Ji'ina bi bida'atin musjatin, ko ba haka ba? Kayan sayarwa. Na'am.
Wannan sulhu da aka wata cikin bawa ya yi kasance cikin ne ya kace ya kan sa ko ya kaɗe rago.
Bawa ya kada sa ko ya kada rago?
Na wani ya kaɗe sa ɗin ya kai ga kila ko ya mutu ma dai, amma kuma kila a yau a nan dai za a yi haka in dukiya, haka in kaza.
Ko me da ya ci gaba.
Shin shi ma zai zama ne da wannan?
Oho, mutumin da ya kashe dabbar wani, ana shari'a, ana shari'a, ana shari'a, aka tabbatar da dai da gangan ya kashe ta, kuma zai biya kimarta a ranar da ya kashe ta. Shine daidai da wannan, don a ranar da ya kashe ta, a ranar nan mai ita ya rasa ta. Da yana son kuɗi ma ranar da bai samu ba. Ka gane? Akwai wanda ya ɗaga hannu. Bismillah wannan.
Aka ce wai yaro zai wani rauni, shi zai biya ko a shi bashi.
Ya idan yara ne suka kashe yaro?
A sai darasin yana gaba shi kuma. Idan yara suka taru suka kashe wani, to su inda gangan ne za a ce kuskure ne. Ka gane?
Inda gangan suka yi, a ce kuskure ne. Amdu subiyani khata'un, gangancin yara kuskure ne.
Ƙara mana.
Saboda haka akwai inda duk yana cikin wannan babin, akwai inda in yaro ya kai matsayi kaza, radi', mai shan nono, shi ma akwai hukunci a kansa. Yaro yana shan nono sai ya yi laifin da ya jawo aka rasa rai, mai shan nono fa jama'a. To kana so ka ce shi wanda aka yi masa asarar ran ɗan uwansa a ce an rasa mai biya? To wannan yaron shine sanadi. Yana shan nono kawai ya je yana tafiya, kasan akwai masu shan nono suna tafiya suna gudu ma, ya je ya kama wani abu wanda ya kunna abin da zai kashe mutum bisa kaddara, ko wani abu, ko wuka, ko me, ko ta da gobara aka mutu, ko ya kunna wuta ya kyasta ashana aka mutu. To a kansa za mu zo mu yi bayani insha Allah ta'ala in Allah ya ba mu iko. To an kai su. A'udhu. Yaron ma ƙarami. To yanzu ya aka yi da su a shari'ar mu ta Najeriya?
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Akramakallahu, wannan mai tambaya yana cewa, to, wannan yana cewa mutum ne alaka da mace har ta yi ciki.
Alaka ba ta aure ba.
Ba ta aure ba.
A'udhu billahi.
Sannan aka ɗaura aure kuma tare da wannan ciki.
To.
Bayan an ɗaura aure ta haihu. Bayan ta haihu shi mijin kuma ya rasu. To shin wannan yaron zai iya gadon babansa ko ya hukunci yake?
Ai ba babansa ba ne.
Akramakallahu.
Bayan auren ma babu shi, an yi aure akan idda. Wanda aka aure ta da ciki, an yi aure akan idda, babu auren. Suka ci gaba da zama na barna, fasad ake cewa, julusul fasad, zaman barna, har Allah ya karɓi ran shi wannan da ya cikin. Ko ba haka ba? To shi wannan ɗan zai gaji matar, zai gaji uban? Ai yadda ɗan ba zai gaje shi ba, haka matar ba za ta gaje shi ba. Ai ba matarsa ba ce. An ce aure sahihi shi yake wajabta gado. Idan an yi saɓani akan aure ga malaman sunna, wasu sun ce ingantacce ne, wasu ce ba ingantacce ba. Ƙa'ida sai a raba shi. To ba a raba ba har ɗaya ya mutu. To malaman sunna suka ce a rinjayar da ɓangaren ingancin wanda aka yi saɓani a kansa kenan. Amma tabbacin cewa aure bai yi ba, to aure akan idda shine bai yi ba. Saboda haka babu aure a cikin idda, ba gado ga mata, babu gado ga ɗa. Sai a tafi masu gado na gaba. Akwai wasu ‘'ya'yansa na halal, akwai ‘'yan uwa in ba ‘'ya'yan, Akwai ‘'ya'yan ko uwa da uba, akwai ‘'ya'yan ‘yan uwa, akwai baffani shaƙiƙai, akwai ‘'ya'yan baffani shaƙiƙai da sauransu.
Shakikai.
In akwai wata matar kuma ita kan aure sahihi, kaga ita kan za ta gaje shi.
Na'am.
Na shikenan.
Na shi kenan.
Akwai wanda ya turo a kuma Allah ya masa.
Yawa.
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وعلى ال ابراهيم يا الله